Nufi mai kyau, wan niyyatu saliha, niyya mai kyau kenan. Amma niyyatu saliha, amma ka zo da niyya mai kyau, bidun ittiba, babu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innaha la tanfa'u sahibuha, ba za ta amfanar da mai ita ba. Allah ka ba mu niyya mai kyau tare da ittiba'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ba za ka bi manzon Allah ba mutane su ce madalla, ni'mal abdu innahu awwab. Ba za su faɗa haka ba, sai dai su ce mene? Qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Abin da za su ce ma kenan. Ka tsammaci abin da gaya ba annaba dukkan su biyo ka. Ba wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi jama'a su ce madalla da wannan bawa. Sai dai a ce a da, a da namu ne, amma yanzu nesa nesa. Allah ne ya taimake ka yi maka nesa da kubasa khabisai. Ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ba zai taɓa barin mu haka ba sai ya rabe ƙwarai da na banza. Duk wanda za a ce wai suna raba kan mutane, suna kaza, to ka fara dubawa, bid'a suka zo da ita suka raba mutane, to abin zargi ne. Sunna suka zo da ita sai yan bid'a suka ja gefe da awamai, abin yabo ne. Don haka al-islamu yufarriq, wannan tun farkon duniya haka yake, ba yau aka fara ba. Ma kana Allah li yadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi, haka Allah ya alƙawari ba, ba zai taba barin ku akan abin da kuke kai ba, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, sai ya ware ga na ƙwarai daga nan, ga na kawai daga nan. Dan haka ba wani abu ba ne sabo. Mu roƙon Allah muke duk sanda ya tashi rabewa ya sa mu cikin na ƙwarai din. Kar ya ban mu akan abin da mutane suke kai, ya sa mu cikin na ƙwarai. Sai mu kuma mu yi haƙuri da gurba ɗin, mu yi haƙuri da gurba ba yawa. Mahalan ya ahlas sunna fa innakum aqallun nas, ko ga fi karanci a cikin mutane, sai ku yi haƙuri da gurba. Insha Allah gwargwadon gurbanka gwargwadon ladanka, gwargwadon gurbanka gwargwadon ladanka. Gurba te gurba, sai ka saɗaɗe ka je ka shige cikin wasu mutane wanda ka sha faɗi cewa waɗannan mutane mun harfai ne. Wannan faɗuwa jarabawa ne. Allah kar ka sa mu faɗi jarabawa. Gurba te gurba, shikenan sai ka ce ka bari mu yi mudahana, waddu law tudhinu fayudhinuna. Sai ka ga fara cewa to mun sassauto, kuma ku dago, sai mu zo mu haɗu a nan. Kai fa bawa ne, waye baka wannan lasisi tukunna? An ce ne ka bi, ittabi la tabtadi. To me yasa kai har ka samu lasisin canzawa? Gurba bala'i ne babba, in baka ida ce Allah ya baka yadda zaka fita ciki ba, a nan kake faɗuwa. Gurba ta gurba, ga Ka'ab bin Malik lokacin da jaraba wannan ya same shi na kwana 50 ba a magana da shi, sai ga sarkin Kiristoci a can Syria ya aiko mai da wasiƙa, ka zo ilhaq bina nuwasik, ka zo wurin mu za mu ɗaga ma daraja da kima, za mu baka mukami, mun ji sahibinka kar jafaka, wato mutumin naku mun ji ya maka jafa'i, ya kore ka, to mu ka zo, Allah bai wulaƙanta ka ba wurin mu, ka zo za mu baka mukami. Ga gurban da yake ciki, matar shi ma ba ta magana da shi, bai magana da ita, aminin shi ma ba sa magana da juna, wanda yake dan uwa kakansu ɗaya, ba sa magana da juna. Gurba ta gurba, manzo Allah bai amsa mai sallama. Ga kuma wannan tayin ya zo, imanin shi ake gwadawa, ya yayya ga wasiƙan ya zubar ya taka, ya ce wannan ma wani bala'in ne. A nan fa inda a yau ne a nan tuni ga ɗaukaka ta zo sai a bi da yawa mun gani wata ƙungiya ta baka kuɗi, ta baka mukami, ta zo ta kamba maka, sai ka juya masalafiya da sunna baya, ko kana waɗansu jawabai hudubobi kana cin mutuncin salafawa saboda kawai wani mukami da kake da shi. Allah kar ka jarrabe mu da wannan. Gurba na daga cikin masifa da yau yake rikita matasa da dama. Don haka yana faɗin wannan ne don ƙarfafa zuciyar. Gurban nan sananniya ce kuma an san da ita. Malamai sun yi wallafe-wallafe akan gurba.
Wane ne zai gaya min littafi ɗaya sai mu tashi kan gurba? To ga littafi zan gaya muku, ku sama ku karanta don ya karfafe ku, na Ibn Rajab al-Hanbali. Kuma ku tayyib ne, bai da yawa, bai da yawa. Wannan gurban imani ne, dole ne ma duk musulmi sai sun ratsa gurba. Gurba shine wato a wofintar da ku, ba ku da ƙarfi, ba ku da zance, ku kaɗai kuna gani duk inda kuka je ana tsangwamin, shine gurba. Jarabawa ce babba aiki. In kuka yi haƙuri, izza za ta dawo muku. Walillahi al'izza wali rasulihi walil mu'minina. In kun yi haƙuri, izza za ta dawo, amma sai da haƙuri. Dukkanin da'awoyin duniya sun ratsa gurba, sannan suka zo suka samu wato makkanuwa. To kuma haka za ku biya, za ku ratsa gurba sannan ku samu makkanuwa. Allah ka ba mu sabati ya Allah, karka jarrabe mu gurba ta ja mana kafa mu samu santsi mu kauce da hanyar daga hanyar nan. Nan za mu dakata insha Allah sai gobe da asuba. Na Gurbatul Islam tayyib ne kuna da shi. Gobe da asuba insha Allah za mu haɗu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.